Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ƙararrawar So, mallakar Zizin Fasaha. O ni Sala Zaina, yau kuma karya ni kike son yi dan shegantaka za ki faɗo min haka jagob a jiki? Bakin nan dai na tsiwa ta ingizo gaba. Binti ta iso inda take da nufin kama ta, habawa wuf ta miƙe ta shige ɗaka. Ji kake ta ba ƙofa bam. Ta datse. Kaka Sala ta kama haɓa ta ci gaba da cewa, ku dai yaran nan kullum ba dai ku bar mu da bakin mu sakat ba ko? Bari ki ga in yi maganin ku. Ta rarumo wata icen kara mai gwaɓi da kauri. Habawa ai tuni suka fice da gudu. Suna mata dariya suna faɗin, yi haƙuri Kaka Sala, bari za mu shirya mu dake ai ba ta ɓaci. Ta ce, ja'iran yara kawai, za ku dawo ku same ni. Ke kuma shugaban 'yan tsiwa da jawo min magana, maza fito min a ɗakin nan ko kuma na zo na bibbige ki da sandar nan tawa. Sai ga Zaina siɗik gaban kaka ana turo baki, ta ce, Kaka Sala, su fa suka ja ni. Ta ce, ƙarya kike walla, suka ja ki suka kai ki ina? Bacin ina jin ku suna cewa kar su shigo. Maza matsa min akai, ki je ki yi alwala ki sallah. Zugui zugui Zaina aka tafi aka ɗauro alwala aka nufi gurin sallah. Da misalin ƙarfe 8 na dare, ɗaukacin matasan 'yan mata da samari kowa ke ta faman biya karatunsa a harabar gidan Baffa Atu. Masu kawo harda na yi, masu ƙari kuma ana yi musu ƙarin. Bintuma ta kawo nata karatun, lokacin da ta kai aya, Zaina ta buɗo nata shafin a Suratu Yusuf ta fara kawo hardarta cikin sassanyar zaƙin muryarta, ƙira'a mai daɗin sauraro, in tana yi kamar kar ta daina, in ji su Bintu. Allah ya ba ta baiwar ilimi, yanzu haka ta haddace Ƙur'ani tishi take yi, wani lokacin ma har babbanta ke ware mata ɗalibanta na daban take musu ƙari wani lokutan. Ƙarfe 10 na dare daidai aka yi addu'a aka tashi, kowacce ta tafi gidansu bayan sun yi musabaha da junansu kamar yadda Baffa Atu ya koyar da su. Baffa ya ɗauki buta ya zagaya don yin alwala saboda ya saba kwana da alwala. Zaina ta kwashe shimfiɗin ta kai wajen ajiyarsu, ta shige uwar ɗakan Kaka Sala ta haye kan gadon buninta, ta dubi Kaka Sala ta ce, Kaka, wallahi har so nake gari ya waye in ga ni da Baffa mun miƙi hanyar dajin wajen gari ciro magunguna. Ta ƙarasa maganar cikin murmushi. Kaka Sala ta ce, ai ke dama kina murnar zuwan ƙarshen sati, kuma na san ƙarin son ki da zuwa dan ki tsinko mangwaro da sauran kayan itace, makwaɗaiciya kawai. Zaina ta ƙyalƙyale da dariya ta miƙe ta isa ƙwaryar nono ta sha ta ƙoshi ta rufe kan gadonta ɗan ƙarami na ƙarfe ta koma yanzu ba tare da ta hau na Kaka Sala ba. Ta ja abin rufarta tana cewa, Kaka Sala, na kwanta tun yanzu saboda kar na makara Baffa ya tafi ya ƙyale ni. 9 na safe a dajin ya musu sun fara tsinkar magungunan kenan suka jiyo gudu duk kake ji da ƙaran bindiga. Cikin hanzari Baffa ya jawo muka shige tsakankanin wasu bishiyu masu yawan ganye. Jikina kuwa sai rawa yake, yake ce min sarkin tsoro. Ji muka yi daga nan inda muke ɓoye wata gajeriyar ƙatuwar murya cikin rashin imani da amo mara daɗin sauraro na cewa, Alhaji, mu fa ba kuɗi muka biyo ka karɓa ba. Kama bar yi mana magiya, amininka kuma abokin kasuwancinka Alhaji Abu ya turo mu kashe ka saboda ya ari maƙudan kuɗaɗe a wajenka wanda ba zai iya biyan ka su ba. To don haka Alhaji, karɓi wannan. Ji kake pass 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 sun harbe shi sun juya sun tafi. Sun ɗan kai kamar minti 5 da barin wajen ko motsinsu ba a ji. Sannan Zaina da babbanta da suke leƙen waɗannan 'yan fashin ta karɓa ta tsakankanin ganyayyakin nan, ganin mummunan harbin da aka yi wa mutumin yana kwance cikin jini male-male ya sa ta ƙwalla ƙara ta faɗi ƙasa a sume. Da sauri Baffa ya tallafo ni ya ciro butar goron ruwan da ke sakale a kafaɗarsa ya buɗe murfin ya tofa addu'a a ruwan da ya zubo a tafinsa ya shafa min a fuska na. Wata sanyayayyar ajiyar zuciya na sauke tare da buɗe rintsatsin idanuwa na na sauke su a fuskar baffana. Zumbur na miƙe tsaye tare da kamo hannun Baffa ina cewa, Baffa, tashi mu gudu gida, kar wa'annan azzaluman su dawo mu ma su kashe mu. Miƙewa ya jawo ni kusa da shi yana faɗin, kwantar da hankalinki mamana, ba za su dawo ba insha Allah. Ya ci gaba da cewa, ki dinka nutsuwa a duk lokacin da kika yi arba da abu mara daɗi tare da addu'o'i, za ki ji komai ya zamana cikin sauƙi. Kin ji ko mamana? Gyaɗa kai na yi alamun na ji tare da furta hasbunallahu wa ni'mal wakil a raina, dan har lokacin jikina bai daina rawa ba na tsoron abin da na gani. Oni Zaina, Yau ni ce na ga 'yan fashi a gabana muraran kuma har suka kisa, wayyo ni Allah. Baffa ya jawo hannuwana muka fito a maɓoyarmu zuwa fili lokacin jikina ya daina rawa sakamakon addu'o'in da nake ta yin su. Muka isa gun mutumin nan da mugayen nan suka yi wa ta'asa. Kwance yake yana nishi sama-sama alamun da sauran ransa, kai da ganin ma yanayin suturar da ke jikinsa da fatarsa ka san ba ƙaramin biloniya ba ne. Baffa ya saurin ƙarasawa gunsa ya tallafo shi a gefen ɓarin jikinsa na dama yana cewa, bawan Allah sannu, insha Allahu zan taimaka ma. Baffa ya dube ni ya ce, mama na, maza matso min da wancan amalanken namu. Na ce to Baffa. Na juya da sauri raina fal da tausayin mutumin nan wanda a shekaru za su yi tanga da baffana, amma azzalumai na neman raba shi da ransa da iyalinsa, kuma ba sa tunanin kuncin ma da iyalinsa za su shiga in suka ji mutuwar ba ta Allah ba ce. Na dawo gurin da na bar Baffa da wannan mutumin. Baffa ya tallafo shi da ƙarfi saboda yanayin jikinsu ba ɗaya ba ne, shi Baffa ruwan Fulani ne, mutumin kuma yana da jiki. Na ɗan taimakawa Baffa ta hanyar kamo ƙafafun mutumin, na miƙa masa amalanken, na yi tsalle na danne gun zamana. Baffa ya hau nasa ya kora miƙate. Muna shiga cikin gari jama'a sai tambayar Baffa suke tun a hanya me ya faru, yana ba su amsar abin da ya faru, sai Allah ya sawaƙe ya bashi lafiya suke faɗi. Har muka isa gida Baffa ya ce, mama na, je ki masa shimfiɗa a ɗaki na sannan ki dawo. Na yi maza na yo shimfiɗar na dawo, kamar ɗazu haka muka tallafo shi muka kaisa ɗakin muka shimfiɗar. Nan da nan Baffa ya fara masa taimakon gaggawa ta hanyar goga masa 'yar ƙanƙara a wuraren da harsashin ya shiga don fidda zafin bullet ɗin in zai fidda masa. A haka dai ya fidda masa harsashin, mutumin sai nishin wahala yake tare da fitar da wani zazzafan gumi a dukkan ilahirin jikinsa don azabar da yake ji. Ni ko ina can raɓe a gefe sai hawayen tausayi ke ta sintiri a kumatuna. Kaka Sala ta shigo ɗakin da sallama tana cewa, Attu, wani baƙo ka zo da shi? Ina gidan su Binti ganin kayan sa ranar Binti ɗin. Na jiyo yara na faɗin ka sanyo wani mutum a amalankenka kuma jikinsa duk jini. Lokacin da take faɗar haka Baffa Attu ya janye gwadon da ya rufa wa mutumin ya masa hayaƙin magani. Ya ce, eh wallahi baba, lokacin da muka je daji ne. Nan dai ya faɗa mata duk abin da ya faru. Kaka Sala ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ga Allah muka fito gare sa kuma za mu koma, wai duniya ina zaki da mu ne. Bawan Allah sannu. Ta ɗan leƙo a saman fuskarsa ta ga idanunsa a rufe. Baffa ya ce, ya samu bacci ai baba, sai kuma ya farka. Ta ce to Allah ya kawo masa afuwa. Ya ce amin. Ta fita zuwa waje don ɗauro alwalar sallar walha. Baffa ya kalli Zaina ya ga fuskar duk ta sha hawaye, ya yi ɗan murmushi ya ce, mama na, kukan ya isa haka mana, kar ki zo kanki ya fara ciwo, kin san kukanki mai tsanani haɗe yake zuwar miki da ciwon kai, yi shiru hakan nan kin ji ko mama na? Ya faɗa cikin murmushi ba ta ƙarfin gwiwar hana hawayen ci gaba da zubowa. Murmushi ta ita ma tare da share hawayen ta ce, to Baffa na daina. Ya ce yauwa mama na, tunda mu ma mun yi sallar walha kan mu fita, yanzu ke ma ki je ki ga kayan sa ranar bikin ƙawar taki Binti, kan kuma sauran Allah ya kawo naku lokacin. Ya ci gaba da cewa ko naiwa sun ji magana ya aiko a haɗa da naki bikin. Ya ƙarashe magana cikin tsokanarta. Baki ta shagwaɓe ta ce, wallahi Baffa ban san shi. Ta ƙare magana cikin diddira ƙafafuwa da tumurmuza su ƙasa irin na shagwaɓaɓɓun yara. Ina fitowa daga gida, gidan su Binti ne wa tsinke. Ina shiga na ga har lokacin jama'a na shigowa ganin kayan Binti. Na isa gun ƙanwar Binti ina tambayar ta ina Binti, ta ce tana uwar ɗakar babarsu. Na shiga na iske ta tana linke kayanta da ta wanke. Ta juya wa ƙofa baya ba ta ma sanin mai shigowa. Saɗaf saɗaf na yo tare da rintsewa Binti ido, na maƙe murya na ce, in baki faɗi sunan wanda ya rintse miki ido ba sai na kai ki garinmu na aljanu. Binti ta tuntsire da dariya ta ce, ke kuwa Zaina, ai muryarki ba zai taɓa ɓace min ba a ƙwaƙwalwa na ba. Na sake mata fuska ina dariya wacce dimple ɗinta sai lotsawa suke a kumatunta gwanin sha'awa. Na zauna kuma ina ɗan yamutsa fuska ina faɗin, yanzu dai da gaske Sha'ayye zaki aura Binti? Mutum sai son matan tsiya, kowa ya gani sai ya ce yana son ta, kuma ke ma kin san hakan, har zaki amince masa ya kawo kayan baikonki Binti? Binti ta ɗan ɓata fuska ta ce, eh ni dai a bar ni haka nake son abuna. Ta ci gaba da cewa, ke ai Zaina in biye ta taki aka yi mutum ba zai taɓa saurayi cikin anguwar nan tamu ba. Ke kowa ya ce yana son ki sai ki ce ƙazami ne, wari suke, ko ba su iya tafiyar da mace da soyayya ba. To man ga irin mijin da kike son samu sai dai a garuruwan birni ba dai a nan ba. Mutum nawa ya aiko da son auren ki sai ki ce ba kya son su. Ni kan ba zan iya koyi da halinki ba. Zaina ta feshe da dariya har da shewa tare da guda 'yar ƙarama wacce iya su kawai ta tsaya.
Ta yi fari da idanuwanta wanda suke masha Allah da su, kamar ita ta tsara wa kanta su, kyawawan gaske har wani sheƙi suke. Na ɗora ƙafa na ɗaya kan ɗaya ina girgiza su, na ce ai ni ban hana ki auren sha'ayye ba Binti, kawai dai ina jiye miki halinsa ne na son mata, amma jiki magayi Binti, ba fata nake miki ba, amma ni insha Allah kan ne aure sai na yi karatun likita, babban burina kenan a rayuwa. Bintu kuwa me za ta yi ba dariya ba, tana cewa ke da ko nursery baki je ba, bare a je ga firamare har zuwa manyan makarantu kike tunanin zama likita. Zaina ta haɗe fuskarta ganin dariyar da Binti ke mata ta rainin hankali, fu ta fice a ɗakin cike da takaici. Binti na cewa ƙawata ki tsaya to ki yi haƙuri na daina miki dariyan nan. Nai gaba ko juyowa ban yi ba. Binti ta tsaye saboda ita ba damar fita waje, ai mata tsegumin ta fito alhalin ana zuwa ganin kayan baiko. Ta ce a ranta ƙawata Allah cika miki burinki. Ni kuwa bayan fitata babar Binti ta ce baki duba kayan baikon ƙawar taki ba Zaina, kike niyyar ficewa. Na ce to gwaggo. Bayan na gama dubawa ne Allah sanya alheri na ce na tafi zuwa gida. Kan gadona na hau na kwanta, har a raina ni dai ina ƙaunar na ganni cikin fararen kaya na likitoci. Na yi wani murmushi da na hango kaina cikin kayan. Da daddare Binti ta zo, da ƙyar ta shawo kaina har ta sauko, muka ci gaba da hiranmu kamar yadda muka saba. Na cewa Binti ta zo mu je ɗakin Baffa don duba mara lafiya. Alhamdulillah da muka je muka iske shi jingine a jikin garu yana shan fura wacce ta sha nono. Baffa kuma na gefensa. Gefen shimfiɗan mara lafiyan muka zauna. Na ce Baffa har ya farka? Na faɗa cikin murna, ban san me yasa ba, ni dai babban mutumin nan ke burge ni ba. Daga gani yana da riko da addini saboda har abin sallah ya fito mai a goshi, abin gwanin sha'awa. Baffa ya ce eh mana, ikon Allah ai ya fi ga haka. Muka haɗa baki da Binti wajen cewa Allah ya ƙara sauƙi, ya ce amin. Muka ɗan zauna sannan muka tashi muka fice. Yau kimanin satin baƙon biyu har ya fara ɗan dogara sanda ya fita waje ya dawo. Kamar dai koyaushe suna tare da Baffa a waje suna ɗan shan iska tare da yin fira kamar dama sun san juna. Ya kalli Baffa ya yi ɗan murmushi ya ce Malam Atu, ina godiya ƙwarai da halaccin taimakon da kai min. Na taimaka min da kai a lokacin ban zata ba, ba tare da kuma ka san ni ba. Ya ɗan dakata sannan ya ci gaba da magana. Babu abin da zan ce maka face Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Na gode ƙwarai da gaske. Ya share ƴar ƙwallon da ta silalo masa a fuskarsa. Baffa ya saurin katse shi da cewa ya isa haka, ba komai, ka daina min godiya. Allah ne abin godiya fiye da bawansa. Ni ladana na wajen Allah. Kai dai muna fatan Allah ya baka lafiya har ka koma wa iyalinka cikin farin ciki, duk da ba su san halin da ka tsinci kanka ba, amma ko yanzu suka ganka ai alhamdulillah. Bakon ya ce haka ne malam, Allah ya saka da alheri. Babba ya ce amin amin. Ya ci gaba da faɗi, ni dai suna na Alhaji Abdullahi, ina zaune ne a garin Abuja, ina da mata ɗaya da yara biyu, mace da namiji. Namijin sunan shi Abdulkarim, macen kuma Basma. Sai namijin yanzu haka yana karatun likitanci ne a ƙasar Egypt, wannan shekarar yake gamawa. Ita kuma macen tana yin karatu a jami'a yanzu haka. Ina kasuwancin shigo da gwalagwalai ne daga ƙasashe zuwa gida Najeriya. Alhaji Abdullahi ya ce to malam, ka ji takaitaccen tarihi na. Ya ƙarashe magana cikin sakakkiyar fuska. Sannan ya ce in ba za ka damu ba malam, ina son sanin tarihin ka kai ma ko da a taƙaice ne. Babba ya ce to ai ba komai Alhaji Abdullahi, yana da kyau ai a san juna dama a zaman takewar tare. Babba ya soma da cewa ni ma sunanka gare ni wato Abdullahi, amma mahaifiyata na kirana da Attu. Mahaifiyata ainihi sunanta Zaina, amma sai ake kiranta da Sala. Na taso a wannan gari namu na Tawa, matata guda ɗaya mai suna Zuwaira wacce Allah karɓi ranta wajen haihuwar ɗiyarta ta fari. Mafarin kenan na maidawa jinjirar da sunan ma haifiyata wato Zaina, saboda alkawari da Zuwaira ta yi wa mahaifiyata na sa sunanta in ta haifi mace, sai gashi ba ta da rabon sa mata sunan da kanta. Ya faɗa yana goge ƙwallar da ta tuno masa, ya ci gaba da cewa dole ta sa mahaifiyata ta ɗauke ta ta ci gaba da shayar da ita nonon shanayenmu da raƙuma, har Allah ya kawo lokacin da ta yaye kanta da kanta ta hanyar daina shan abubuwan shayarwar. Bayan rasuwar mamanta na yi auren mata biyu, kowaccensu babu wacce bata gallazawa mamana ba. Ga ɗora mata tallace-tallace wadda ko na yi magana ba sa ɗaukanta da muhimmanci. Mafarin na rabu da su dan ban ga amfanin zama da matan da suka fi ƙarfinka ba. Shine ma dalili da ya sa mahaifiyata wato kakarta ta dawo nan gidan da zama. To ka ji labari na Alhaji. Alhaji ya ce to Allah ya sa hakan shi ya fi zama alkhairi.
Baffa ya ce amin. Baffa ya ci gaba da cewa gobe kasuwar garin nan ke ci, sai mu je na gwada ma inda ake buga wayar sailula ɗin. Kashe gari bayan an dawo masallacin Juma'a, su Baffa suka je kasuwar garin shi da Alhaji Abdullahi wajen masu hayar handset. Ya amsa ya sa nambar yar kira. Hajiya Babba ce, wato mahaifiyar Karim, zaune tana bawa Asabe umarnin ta miƙo mata phone ɗin nata da ke bedroom ɗinta. Asabe ta maza ta shiga ta ɗauko mata tana miƙa mata wayar. Calling ɗin na tsinkewa nan da nan kuma wani kiran ya sake shigowa. Ta ɗaga wayan tare da ƙin yin magana don ba kasafai tafiya ɗaukar baƙuwar namba ba. Muryar da ta ji ya sa ta sakin siririyar dariya ta ce, "Alhaji na, yau kuma da baƙuwar namba kake kiran madam ɗin taka? Kwana kusan nawa ko na kira wayanka baya shiga, ka sa hankali na duk ya tashi, ga mafarkai marasa daɗi da nake ta yi a kanka satuttukan baya. Wallahi har Karim na kira nake faɗa ma, yake cewa kar na damu, wataƙila inda ka sauka ba network. Mafarin hakan hankali na ya ɗan kwanta. Da fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya, Alhaji na." Ta faɗa hakan da sigar tambaya. Daga can ɓangaren nasu Baffa, wanda lokacin har sun zauna a ɗaya daga cikin bencinan da ke ƙofar shagon, Alhaji ya ɗan yi murmushi kamar yana gaban madam ɗin tasa ya ce, "Ina lafiya madam, kawai dai rashin network ɗin ne da ya min karanci a wajen shi yasa." A ransa yana faɗin istighfari akasin gaskiyar maganar da ya ɓoye mata. Wata zuciyar ke ce masa, kul, kar ka saki ka faɗa mata gaskiya yanzu har sai ka koma gida sannan, dan ya san muddin ya faɗa wa madam ɗinsa hakan, Allah kaɗai ya san halin da za ta shiga, dan ya san ita da bacci sun yi salamin ƙaulin. Ya ci gaba da cewa, "Na taho a jirgin ƙasa ne dawowa daga Dubai, bacin an sauke ni nan wajen da train ɗin ke sauke fasinjoji. Muka sauko, na ɗauki ɗaya daga cikin motar nawa a inda na saba ajiye su a nan wazajen trains ɗin. Na miƙo hanya kan na biyo ta Nijar, mota na ya samu matsala. Mafarin kenan daga ranan ne kika ji ba kya samun wayana saboda rashin ƙarfin sabis ɗin wajen. Sai dai wani bawan Allah ne ya taimaka min da masauki a gidansa, gashi kuma lokacin wayana na manta a mota. To ka'idar garin sai ran sati kasuwansu ke ci. To kuma cikin ikon Allah sai gashi rashin lafiya ya kama ni har ta wani ɗan lokaci sannan na samu kaina. Yanzu nan ma da kika ga nayo miki waya, yau kasuwar su ke ci, shi yasa na bugo miki dan ki sa Ado direba ya taso da wuri gobe ya zo Nijar a yankin Tawa ya kawo min mota." Hajiya Babba ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To shikenan Alhaji na." Nan dai suka yi bankwana suka aje wayar suka kamo hanyar gida, yana cewa, "Babba Malam Atu, gobe fa insha Allah tare da kai da kaka Sala da Zaina za mu je da ku garinmu kuma gidana don ku ga iyalina, don gaskiya ban fatan zumuncinmu ya tsaya iya haka." Ya ƙarashe maganar da murmushi. Baffa ya ce, "Lala lala takwarana, ina mu ina zuwa birni? Birni ai sai wanda ya saba zama a cikinsa kamar kuɗin nan. Mu kuma ƙauyenmu ya fiye mana daɗin zama." Alhaji Abdullahi ya kafe akan cewa shi fa Allah mai lallai sai ya bi shi ya ga mazauninsa a Abuja. Dole ta sa Baffa ya amince masa kan cewa za su bi shi, ganin kamar ransa ya ɗan ɓaci, shi kuma bai so ya ga ya ɓata ma wanda yake tare da shi ko kaɗan. Sannan fa Baffa ya samu lafiyarsa. Ko da suka je gida, Baffa ya shaidawa kaka Sala, sai dai fatan isar su lafiya ta yi goban. Ni ko uwar zumuɗi ƙagara ne gari ya waye na ganna a garin Abuja. Burina na je na yi ta lilo irin wanda muke gani a wayar Gali direba. Har sai da na je na faɗa Binti za mu binni gobe don tsabar murna. Washe gari wajejen 12 na rana su Baffa suka yi bankwana da maƙotanmu suka doshi bakin ƙofar garin inda direban ke jiransu. Suna isa, Ado direba ya gaida su suka amsa, da sauri ya buɗe wa Alhaji gidan gaba, su kuma su Baffa sit ɗin baya. Ado direba ya koma mazauninsa na direba, zuciyarsa cike da tunani, me ya kawo mai gida wannan gari, shi ba dangin iya ba, ba na baba ba. A haka dai ya tuka mota suka ɗauki hanyar birnin tarayya Abuja. Tun lokacin da Hajiya Babba ta ga wucewar Ado direba zuwa ɗauko Alhaji, aka fara shirye-shiryen abinciccika kala-kala wanda za a tarbe shi da su. Karfe 5:22 na ranar su Alhaji suka iso gida, kowa ya firfito daga mota. Ni kuwa Zaina na saki baki ina ta kallon tsarin gidan da ya matuƙar tafiyar min da hankalina, har da wajen swimming ɓangaren gidan da wani lambu mai korayen ganye da icen mangwaro da gwaiba. Wani kilin ɗin murmushi ne tare da girgiza kai alamun za su gamu da ni waɗannan bishiyoyi. In suka saki na haye su sai na sha su har raina ya ɓaci, bare ma in ce mangwaron nan. Da ya fi tafiyar min da hankali, muna gab da shiga falon gidan ne kamar an ce juyo gefe, na zaro ido dan abin da ido na ya gane min wani ƙaton gilas ne mai wani kalar tsawo da faɗi cike da ruwa Da kifaye manya-manya da ƙananu sai wutsul-wutsul suke abinsu. Gaskiya gidan nan aljannar duniya kenan. Motocin da ke harabar gidan kuwa cikin tamfal ba zan iya sanin yawansu ba daga inda nake tsaye. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ƙararrawar So mallakar Zizin Fasaha. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.